Nan za a tsarafa dabbobin nan, a sa naman nan cikin gidan sanyi, a kai maka duk inda kake. Yanzu ka duba duk naman da ake ci a China da Saudi Arabia da wasu wurare, daga Brazil yake zuwa, ba dabbobi ake kai musu ba. Kuma an baka dabban haɗiye ta zaka yi, ai sai ka yanka ta. To za mu yanka dabban nan inda aka kiwata ta, walau Borno, walau Sokoto, walau Makadi, walau ko'ina, a kai ta inda maciya suke.
Ministan ma'aikatar bunƙasa kiwo na tarayyar Najeriya kenan, wato Dr. Idi Mukhtar Maiha, a yayin da yake wa manema labarai ƙarin haske a yayin da ya halarci taron masu ruwa da tsaki na ƙungiyar masu fataucin dabbobi na tarayyar Najeriya. A kuma Dr. Maiha ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da makasudin ɗaukar wannan mataki.
Trailer wanda ba a yi su don safaran dabbobi ba, ba motoci dabbobi ba ne, na kayan masarufi ne da kayan gona da sauransu. Don kaga shi wannan motar, in dabba ta shiga filin cikin mota yana da tsantsi, ba da zai kofatan dabba ya tsaya wajen. Ana bugun dabba, ana gallasa musu azaba, amma hakan ga kawai za a ci dabbobi da bil'adama a kama daga Maiduguri ko daga Sokoto a sai an cimma Ibadan ko Lagos. Ana hatsara, ana wasu abubuwa da yawa. Ita dabba na sai ta samu rama, babu ruwa, ga rana, ba abinci, a je a samu hatsari, dabbobi da su galabaita, mai dabbobi su yi asara. Wannan ba shi ne ba hanyar da za a bi ba. Da muka zo nan yanzu muka ƙara musu bayani cewa a ministry mu na inganta albarkatun dabbobi muna da tsare-tsare. Na ɗaya, za mu fito da tsarin sawa kowace dabba ɗan kunne mai na'uran da za a gane duk inda take, wato microchip. Duk masu sata don insha Allah abin da za a yi wa kowace dabba da take ƙasar nan. Don haka nan gaba idan mun sa wannan, ba za ka kai dabbobinka kasuwa ba sai kana da wannan ɗan kunne.
A nasa ɓangaren, jami'in da ya wakilci hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya, wato Yusuf Aliyu Haruna, ya yi fatan wannan taro zai haifar da ɗa mai ido, la'akari da tarin barazanar da jami'an su ke fuskanta a wurin direbobi.
Saboda taurin kan nasu ba ma sa tsaya mutanen. So saboda haka za ka ga idan kana son ranka ka kauce, in ba haka ba ba za su abu. Sannan kuma wani lokaci lambobin su cirewa suke ko su sa wani abu su kare. To duk mun gaya wa shugabannin su a nan. Saboda haka mu inda nan ba za mu iya ɗaukan hoto, idan mun ɗau hoto a ƙarshe zai zamanto cewa duk abin da ya kamata a yi za a yi. Saboda haka dole ya kamata ya kasance cewa a bar wannan abu.
To koya jagororin ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta Najeriya suka kalli wannan yunƙuri? Ga jagoran ƙungiyar, wato Dr. Muhammad Tahir.
Mu yanzu dai muna goyon minista 100% a abin da ya zo da shi, muna goyon bayan shi. Domin saboda duk abin da aka ce za a kawo ci gaba, ci gaba, kuma magana da ya faɗa ɗin gaskiya ne.
Har da kalamansa na zamanantar da harkar nama, a daina tafiya da
Zamanantar da harkar nama ko menene, idan ya zo ai dole ne mu karɓa, ya za mu yi?
Amma mun ci gaban mu ya kai?
Ci gaban mu din da saura. Amma muna son mu ci gaban. Muna son kuma duk abin da za a yi a zama to a ce ana tafiya da shi a cikin packaging, ana kamar yadda ake kawo mana kifin sardine. Ya kamata mu dinga transporting wannan naman zuwa ko ina ma a duniyan nan a abin a packaging ba mu ɗauki shanu kawai suna zuwa suna mutuwa akan hanya ba.
Kuma Dr. Tahir ya yi ƙarin haske dangane da tarin ƙalubalen da ice suna fuskanta, musamman a fannin haraji, wanda ya ce ya zama musu kamar wani tarnaƙi daidai da matsalar tsaron da ta'addabi tarayyar Najeriya.
Kukan da muke da shi game da haraji sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Inda kasan ya zama kamar Boko Haram da 'yan bandi da 'yan kidnapping da suke ɗin haka ma mu ma ta wajen ɓangaren kasuwanci mu da muke yi ɗin ma ya zama mana kamar haka ne. Yanzu ka tashi daga Maiduguri, idan ka biya harajinka a Maiduguri ko kuma Katsina ko Sokoto, kafin ka je Lagos ba wanda zai ce maka kawo wani kuɗin haraji. Amma idan ka tashi daga misali Mubi ka zo Adamawa, Taraba, Benue, Cross River, har abin da ya kai ka abin Ebonyi, Abia, Rivers, har abin da ya kai ka Bayelsa, za mu kashe naira 800,000, 900,000 har miliyan 1 zuwa sama. Kuma wayannan kuɗaɗen ba wai yana shiga a jikin gwamnati ba ne, a jikin 'yan iska ne kawai yake tafiya. Mun yi kukan, mun yi kukan, abu ya gagara.
Taron dai ya gudana ne a jiya Asabar a babban birnin tarayya Abuja, inda ya sami halartar jami'an 'yan sanda, wakilcin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da ƙungiyoyin sufuri da sauran masu ruwa da tsaki a yunƙurin da ake yi na kaiwa ga cikakkiyar nasara. A madadin wakilinmu na Abuja Kallamu Galadima Dambo, Bashir Ahmad Gyasau daga nan GTR Hausa.